Akwai wata aya tana nan a Ƙur'ani. Ita wannan ayar Ubangiji ya tattare baki ɗayan abin da ɗan adam yake jin daɗi da shi a duniya. Allah ya tattare shi a cikin ayar nan. Ya kuma gaya masa cewa ba wanda ya isa i wannan in ba ni ba. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Ko? Dama duk wata shegantaka ma da ɗan adam zai ba sai ma ya samu gurin ba tukunna. To Allah ya ce ni na halittar ma ƙasa, na halicci sama. Ko? To wannan aikin ƙarfi ne malam. Khalqus samawati wal ard. Malam ko ba sai dai ji labari ba. Ya kuma zo dan ƙarfinsa idan ga cewa awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal ard kana taratiqan. Malam ka san ƙarfin da aka yi aiki da shi a nan? Eh? Fafataqnahuma ratuku da fatuku. Dan adam duk bala'insa bai dai haƙura ba. Sammai da ƙasai fa ya ce na ɓara su. Saboda me? Saboda shine zulquwatul matinu. Ko baka ba ne? Ba shine sarkin ƙarfi ba? Ya ɓara sammai da ƙasai. Amma na gaya wa 'yan uwa, na ce sau da yawa idan Ubangiji zai wa mutane bayani kan wata ƙa'ida, zai musu bayani filla-filla, daki-daki yadda za su gane. Amma billahi lazi akan manzon Allah ne wannan ka'idar, ko in ta an yi sa'a ta zo daidai da ganewar ku shikenan a tafi. Idan ba a yi sa'a ba ta zo da ba ta zo da ganewar ku ba, shi dai ya faɗi zancen annabinsa kurum. Shi sa za ka ji shehu ya faɗi wannan ka'idar. Yana cewa ifadatuhu minhu ilaihi fahalani mahayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu. Kaji fa idhil isu la tujdi wala qada mudallati. Yanzu wannan da wani yare ake maganan nan malam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ya ce yanzu a cikin aya ba ya ce shine sarkin ƙarfi? Wa yake musun wannan? Eh? Amma malam da ya kalli shugaba Muhammadu, malam yamka yana cewa innahu laqawlu rasulin karim. Sai ya ce me kuma? Ah, yanzu da zafa ya ce shine ziku wata. Ya ce shugaba Muhammadu ma sarkin ƙarfi ne. Yanzu ne ya ce to da za a sa wa wani bakin bindiga ya ce faɗa mana mashhadin ƙarfin annabi, wala ba zai iya sani. To saboda me? Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya halicci shugaba Muhammadu dan yadda ike nufin bayi da alheri, ike nufin bayi da rahama, ike nufin bayi da arziki, sai ya halicci shugaba. In dai ka zo duniyan nan kaga ya haɗa ka da shi, to na rantse maka da Allah yana nufin ka da alkhairi. In dai ka zo duniya wannan abin da ake kira shauku da mahabbatu da garamu waɗanda za ka ji 'yan da'irar suna amfani da su, kaji baka gane wannan ba, to mutum ya gurfana gaban Allah ya nemi afuwa kuma ya nemi sauƙin Allah. Domin dalili, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shugaba Muhammadu shine muntahan magana. Haka Allah ya sa shi. Wa idza akhadna minan nabiyina wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Ka tuna sanda na karɓi alƙawarin annabawa, in ji Allah. Lama atainakum min kitabin hikimatin. Su annabawa akwai manzilar da Allah yake ba su, ya ba su littafi, ya ba su hikima, ko ba haka ba? Sai kuma ya ce annabuwa na je ka gunsuwa ne, annabuwa na je ka gunsuwa ne, annabuwa na, haka yake faɗa. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aib Wa ila adin akhahum huda, ko wa ila samuda fa akhahum salihan. Nuhu ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, ko ba shikenan ba? Sai ce ma da na tura shi gun mutanen nasa, ga ma abin da na lakana masa, sai ne an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Kaji ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul fa, Allah yana so ya kafa ma mizani cewa da na tura shi gun mutanensa cewa ne yi musu gargaɗi dan zan karera ya su in kakkashe su idan ba su ba abin da nake so ba. Malam, da lafiya aka zo musu? Haba malam, a daidai wannan mashhadin da Allah ya kalli shugaba sai ya ce ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Amma da a daidai inda aka ce da annabi Nuhu an anzir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim, shi kuma namu sai aka ce da shi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ja'uka fastaghfirullaha. Yace ko a gabanka an ce in yi gafara, eh, na saurara na ji za ka yi magana ko ba za ka yi ba, za ka ce in yafe ko ba za ka yi magana ba. Fastaghfirullaha. Malam, ka duba mutane wai me yasa waɗansu ba sa gane abin da Allah yake faɗa? Yanzu din da ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, inda wani ne ba cewa za a wasa gafarta lahum kurun a wuce ba, eh, ya ka ce a'a, tunda an ce ja'uka kuma muna buƙatar a in za su iya ma barinsa, ai ina ganin da bakin ma zai wadatar ko? Eh, dan idan akwai tashwishi kawai su bar shi sai mu yi a haka.
Sai ka samu sunan sun sunan ne zai tabbatar da sunan.
A bar shi ba komai. Ana ji, ai za a iya yi hakan ma ko? To, Ubangiji maɗaukakin sarki, ka ji a daidai gurin sai ce walau annahum izzalamu anfusahum, ce ja'uka fastaghfirullaha. To sai aka ce a mashadin nan in wani ne yake wannan maganar cewa zai wasta gafarta lahu, sai Allah ya ce a'a, shugaba fa malam, duk maganar da za a yi sai an duba wacce za a gaya mar, sai a yi wani abu da 'yan balaga suke kiransa al-iltifatu. Shi iltifatin dan me aka ce wasta gafara lahumur rasul? Aka tashi daga hidaba aka koma gaiba. To yanzu an zo ana maganar wani dalili ya jawo wannan matsayin ya koma haka. Malam, Allah bai azurta mutum da hasken shugaba ba, sai dai ta wani zance kala-kala daban, sai dai ta wani zance kala-kala. Ka ji abin da Ubangiji ya faɗa, ya ce wasta gafara lahumur rasulu, sai ya ce lawajidullaha tawwabar rahima. Da aka wannan magana kadai ta isa ta yamutsa kwakwalen waɗanda ba su da haske. Amma saboda waccan ka'idar tasa, in idan sirri ya taho zai faɗi shugaba, kafin ku gama gane wannan sai kuma watsa muku wani. Fala sai gashi na cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. To kaji inda ake so ka je ka tsaya, malam.
Bar wutan kawai a ci gaba da.
Ya bar shi a kunna mana wannan fitilar, za ta wadata insha Allah, za ta yi yau. To a bar shi haka, a ce kasu kuma kunnawa ma, a bar shi. To kaji abinda Allah ya faɗa. Me yasa? Saboda da yawa daga waɗansu martabobi na abubuwa da Allah yake yi, Ko mutum ya gane ko bai gane ba, shikenan, Ubangiji ba ruwansa. Amma shi wannan annabin ba yadda ba, sai ka gane kowaye mutum, da musulmi da wanda ma ba musulmi ba.
Solan nan kunna mana solan.
Za ta yi? Ka san rashin ko hasken wuta, hasken rana yana tasiri a jikinta.
Ai ko karan ne kawai aka. Kunna mana
Ba wani abu ba ne, a kunna za ta yi.
Eh, za ta yi.
Fara waya tana. Kakkashe wuta.
A rarrage mata ƙarfi.
A ba da ke.
Har fankokin da aka kashe su.
Kunna solar? A kunna solar.
Su mai da matan. Idan an yi a kulle ƙofar nan kawai ya sake shigowa. An gama kulle ƙofar kawai ya sake. Sun gama?
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. رسول الله عليه السلام الله صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Abu mai tsada sai da haka.
Eh, haka ne, ai ba komai. To saboda haka yan uwa, duk waɗannan abubuwa da za ka ji Shehu Ibrahim ya faɗi wata kalma, wannan kalma mai tsada ce, ina cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'ana al-furqan, wa sana'uhu bihi ja'ana al-furqan.
Yaban annabi dai masa kirari, to in kana neman inda aka yi shi, tafi cikin zancen Allah.
La ilaha illallah.
Allah rabbul izzatu wal jalal. Ba za ka ce Allah fa magana ta ƙare.
Tabaraka wa ta'ala.
Hailala za ka yi da yawa shine in ka ji Allah ya faɗi annabi sai ka ji kamar ranka zai fita, amma hasken la ilaha illallah bai ratsa ka ba, ina Allah zai faɗi annabi ka fahimci me yake nufi? Ba ka gane ba. Kuma gashi ya buga misalai, kullum yana faɗa haka. Misali ne dai gashi nan, littafi ne Allah ya ce mai albarka muka saukar da shi zuwa gare ku, amma ce abin da nake nufi liyadabbaru ayati, don ku yi tadabburin ayoyi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, amma sai ya ce liyadabbaru ayati. Ka ɗauki a kar a fifita. Ana zancen annabi ai shine jin daɗin iska. Yanzu wannan mafici za ka yi, zancen annabi fa ake yi, eh, zancen shugaba ake. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai faɗi abu ɗaya tak, mutane su yi gangan ko su haɗu, amma kullum gajiya ce za ta kama su. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. To kullum sai na faɗi wannan. Wai ba za ku kalli ga ayoyi ne na kaunu ga sunan ya jera mana su, amma sai ka ga wato kaman a haƙiƙa ma'auni ne Ubangiji ya kunna ike so mutane su yi tadabburi su gane waye shugaba Muhammadu. Ba za ku kalli sama raƙumi ba yadda na yi shi, to ba za ku kalli ma sama yadda na ɗaga rufinta ba. Ai kayayyaki ne da yawa a sama ko? To shi ba maganar kuma yake so, kawai abin da yake so ya ayyana shi yadda ga ƙasa nan, to daga nan ƙasa zuwa a taɓa sama ta ɗaya, kun ga, kun auna, kun gane tsawon tazarar da take tsakanin ƙasan da saman, shine raf'u qurb ko? Tunda ai a ko'ina zai faɗi saman da yawa, kurin abin da yake faɗa kenan. Can sai ce rafa a samkaha, to kaga dai rufin so ike ce ya ɗaga shi sama ko? Wa ɗuri wa kitabun masdur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur, sai ya ce me kuma? Wasaqaful marfu. Kaga dai rafu'u ya kuma fitowa ko? Yadda i ɗaga rufin sama kurum yake so a je a duba masa a gani ya yi gwaninta ko bai ba.
La hawla wala quwwata.
To mun zo zamanin da za a tafi wannan magana. Shekara ta 1977 an ɗauki Voyager an tura, ko Voyager 1 ne ko Voyager 2, yan dai astronomy sun sani. An tura shi ya tafi sama, yana ta gudu, ina ta gudu, yanzu ya tafi ya ci wajen kilomita ya fi biliyan 10 sha kaza ko biliyan 40. Ina nan a sama ina ta tafiya tun 1977, ina ta tafiya, tafiya ike, tafiya ike, ina ɗauko hotuna ina watsowa, abinda ya gani ya ɗauko hoto ya watso. To an binciki wai nisan zango nawa aka ci a sama yanzu, sai aka ce kwatancin yadda aka yi tafiyar yanzu, kaga an fi shekara 40 yana tafiya ko? To sun ce kamar kiyashi ne ya hau ɗan yatsan mutum na ƙafa
La hawla.
a nisan sama, a nisan sama fa, kamar kiyashi ne ya hau ɗan yatsanka, wai kuma ina da niyyar zai zo nan kanka nan. Yanzu gwanintar rafu'u sama'i bata fito ba. Kuma tun da aka yi haka ya nuna za a iya zuwa sama kenan? Ba za a je ba. Ya nuna za a taba ganin sama?
Ba za ga sama ba. Me yasa? Saboda kalmar hadaratu zatil aliyati ta raf'u ta fi ƙarfin ƙudurar ɗan adam. Ƙwaya ɗaya fa, ƙwaya ɗaya tak. Yau ɗan adam kullum gajiya sai ta kama shi. Ina jin kwanan nan wani masanin ilimin tafiyar sama ina cewa idan ɗan adam yana so ije inda rana take, to ba zai je inda rana take ba sai dai a amfani da gudun haske. Gudun haske kuwa shine duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. Kamar yanzu nan in sakan ya buga daga nan Bauchi ka je Legas sau 300,000 ka yi kwana ka dawo a sakan ɗaya. Yanzu wani zai ji wani abu yana mutsu-mutsu a cikin kwakwalwarsa nan gurin, ko ba haka bane? Saboda wannan lissafin babu shi a nan. To suka ce in za ka yi wannan gudun, to za ka je inda rana take a minti 3. A minti 3 kacal za ka je ka rungumi rana. To sai suka ce ana tafi akwai majarratu a sama, guraren duniyoyi kenan. To suna cewa in ka wuce inda rana take za ka je a awa 24. Akwai wani gu za ka je a sararin saman nan a kwana 3. Akwai wani gun da za ka je bayan kwana 14. To sai da suka faɗi inda in kana so ka je wannan gurin daga nan ƙasa, kana so ka je wancan gurin da suke bayani a sama, ba a je sama ta ɗaya ba, a gudun haske duk sakan kana cin kilomita 300,000, to ba ka zuwa wannan gurin sai bayan shekara biliyan 46. Shekara biliyan 46 fa, ba fa a je
Da gudun hasken.
Da gudun hasken.
Wanda cikin da ba wani jiki da zai iya ɗauka ko dutse.
Babu wani zati da zai iya yin wannan abun, babu. Amma sai ga halarar zati tana cewa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini fa auha ila abdihi. Wannan shugaba kenan. A shafa yana nan hadisi alƙali ya faɗa. Shugaba ya ce da muka bayan ya fito daga masallacin Kudus, ya ce suna hawa buraka, ya ce muna fara tafiya sai ga mu a sama ta ɗaya. Ya ce da na so ma sai in taɓa jikin sama ta ɗayan ma. Yanzu wanda isan wancan karatun ya isa ya faɗi sunan annabi lami lafiya? Yana ca da na so sai in taɓa jikin sama ta ɗayan ma. Saboda me? Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya firgita ɗan adam akan ya gane masa wannan shugaba. Yasa za ku ga hankula suna tashi, hankalinmu ina firgita, wai mutum da sunan ilimi ya ɗauko tawaya dangana wa shugaba, ya ji kuma ba komai, ya ma dinga da awai ai karatu ne, zan nuna ma gurin da na karanto gurin.
La hawla wala
Wannan shine shugaba malam. Tun da kaji ai yanzu na faɗi kalmar nan, magana Isra'i ke subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Sai ya ce innahu huwa samiul basiru. Daga nan ka kuma jin an yi wani bayanin tafiyarsa, ya shiru, sai aka ci gaba da wani bayani. To da zai tafi sama kuma fa, wan najmu idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu sadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil. Duk da wa ake magana ne?
To ya aka yi aka kasa ritsa waccan rafa'a guda ɗaya? Wannan jimlolin kuma fa ya za ka yi da su? Ina cewa huwa bil ufuqil a'la summa ɗana fatadalla. Shehu yana cewa ɗana fatadalla duna kaifin. Kaji fa innahu taqasar an hazaini kal jabarut. Shehu ce barin gaya muku in hutar da ku. Ce fasirrun sara bi sirri li sirri wahdahu fa ma samma illa al haqq wa sirru la hutu. Ko dan kai digiri a larabci zaka iya bayanin nan gurin? Wala ba ka iya ba.